Jefa al'umma mu ba abin ba zai same, amma na bayan mu zai same su in muka yadda muka tafi akan wannan, kuma sai sun tsine mana.
Jaruma Hausa TV ko? To anan suke wannan tsiyar tasu. Ba za ka taɓa ganin idan su ba kuma. A to ku fito mana.
Kuma ba mu da wata mafita wanda ta wuce mu koma ga Allah mai.
Kuma sun karɓi kuɗin fansa yanzu abin da muke lissafa ya fi biliyan 1 yanzu. Biliyan 1. Miliyan 1000.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu gabatar muku da jawabin malamai huɗu daga cikin manyan malaman ƙasar nan game da halin da ƙasar mu take ciki. Mutum na farko shine Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, mutum na biyu shine Sheikh Idris Abdul Aziz Bauchi, mutum na uku Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, mutum na huɗu Sheikh Professor Umar Sani Fagge. Dukansu sun yi magana game da halin da ƙasar mu take ciki, waɗanda jawabai ne masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mu ɓata lokaci domin sauraron su tare da yin aiki da abin da suka ambata mana. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in fara muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da tsaron Najeriya, inda malam yayi magana game da matafiya waɗanda suka taho a jirgin ƙasa a hanyar Kaduna zuwa Abuja, 'yan bindiga suka garkuwa da su suka shiga cikin dokar jeji. Daga bisani aka ba da kuɗin fansa suka sake su. Duk da yake an yi ƙoƙarin a ɓoye cewa an ba da kuɗin fansa ɗin, amma dai ta fito a cewar malam ba a saki waɗanda aka saki ba sai da aka ba da kuɗi kimanin naira biliyan 1. Amma duk da haka fa har zuwa yanzu akwai wasu a hannun 'yan bindiga ɗin ba su sake su ba, suna jiran a ƙara musu kuɗi sannan su sake su. Yayin da yake jawabi, malam yayi magana game da wasu sassa na Najeriya waɗanda har zuwa yanzu suna cikin wani mawuyancin hali. Wasun su ma an tashi mutanen garin, babu mutum ko ɗaya a cikin garin. Ba a maganar mutum a cikin gari, yaya kuma titunan da suka ratsa ta cikin waɗannan garuruwan, saboda 'yan bindiga sun addabi wannan yankin, sun yi mamaya a cikin waɗannan yankuna. Babu mamaki irin waɗannan 'yan ta'addar da suke yin irin waɗannan abubuwan na farmaki, ba abin mamaki bane ba su riƙa alakanta kansu wani lokacin da addini, saboda kamar da na gaya muku, an sako ƙasar mu Najeriya a gaba, so ake da ƙarfi da yaji sai an karya ruhin addini daga zukatanmu, so ake da ƙarfi da yaji sai an cirewa mutane san addinin musulunci, addinin da ya zo da zaman lafiya da lumana, amma makiya ba su sani ba, ko kuma sun sani, san zuciya da kin gaskiya yasa suke ta ƙoƙarin nuna cewa wai addinin musulunci addinin tashin hankali ne. Ku duba ku gani a duniya duk kashe-kashen da ake, duk inda ka ji an kashe wani adadi mai yawa, shin musulmi ake kashe ko waɗanda ba musulmai ba? Makasa ɗin musulmai ne ko waɗanda ba musulmai ba? Allah shine zai alƙalanci tsakaninmu da maƙiyanmu ranar gobe alƙiyama.
Yanzu ga mutanen da aka ɗiba a jirgin ƙasa, har yanzu akwai ragowar mutum 30 da wani abu da ba a saki ba, kuma sun karɓi kuɗin fansa yanzu abin da muke lissafa ya fi biliyan 1 yanzu. Biliyan 1. Miliyan 1000 sun karɓa. Wallahi wani abun barin faɗa muku bawo da 'yan jaridu su kansu har an gaji wani abu, amma daina faɗa don wani abun bai ma faɗuwa, abin da ke faruwa a wasu gurare. Mu hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari na ce ta zama aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha, ba ta bi wa'annan kwata-kwata. Ƙauyuka kuma garuruwa da aka tashe su a jihar mu ta Kaduna da Naija da Zamfara da Kebbi da wasu yankuna na Sokoto, wallahi malam Allah ya yawa da su. Da gari ne mutane na zaune suna harkokinsu, garin ya tashi yanzu, ba kuma gari ɗaya ba, garuruwa an tashi garin. Yanzu a cikin garin Katsina kaɗai in ka ji abin da ake da shi na adadin 'yan gudun hijira tsakanin mata da yara, sai ka ji tsoro, wanda suka baro ƙauyuka suka shigo gari. Haka ake ciki yanzu. Kuma ka kalli lisanul hal na kowace jiha, adadin fasatin ɗin da ya kamata a ce an samu na malaman jihar suna magana. Don shekara 2 da ta wuce na yi fira da BBC, na yi maganganu, sun yi zafi maganganu na sani. Wasu ma da aka ɗauko ta kwanan nan sun ɗauka kwanan nan, ce ba kwanan nan na yi ta ba, shekara 2 da ya wuce ne tun kafin abin ya zama.
Dr. Yahuza sai da muka yi halka ta kai 7 da shi akan matsalar tsaro. Idan muka zo muna yi, wani lokaci za ka rantse da Allah kafin mu gama program ɗin watakila an shigo an harba wani a cikinmu. Sau da abubuwan da yake faɗa suna da nauyi kuma suna faruwa a cikin ƙasa. Kuma matsalar nan fa kar ku ɗauka cewa fa ta tsaya daga inda take ba, gaba fa take yi ba, gaba take yi, ba baya take ba, wallahi gaba take yi. Al'amarin kullum aka waye gari daga wata zuwa wata ƙara lalacewa yake. Saboda haka wannan yana daga cikin amanar da Allah ya ɗora wa duk wani ɗalibin karatu wanda ya kamata a je a same su, a same su, a zauna da su. Inda ya kamata a faɗa a mumbari a faɗa. Kuma mafi ƙaranci in ka faɗa kai ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Dama ai ba kai ba ne gwamnan jiha, kuma ba kai ba ne shugaban ƙasa, kuma ba kai ba ne ministan tsaro. To ka faɗa, in ka faɗa kai ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Kuma na faɗa na ce bai yiwuwa kan lokacin zaɓe ya zo ku ce a zaɓuwa ne, amma lokacin da matsala za ta faru kuma kowa ya ja bakinsa ya shiru kamar ba wata matsala a ƙasa. Ka je ka bincika ka gani, abin ya lalace ya wuce di. Yanzu a jihar Zamfara gurub-gurub da ake da shi na 'yan ta'adda, abin da ake magana adadinsu ya kai mutum 30,000 da wani abu. In za ka tura soja mutum nawa za ka tura? Polis mutum nawa za ka tura don su je su magance maka matsala? Wannan fa a yanki ɗaya ba ake fama da irin waɗannan matsalolin.
Allah sarki al'ummarmu, muna kai kuka wajen Allah subhanahu wataala akan ya share mana hawayenmu, ya mana maganin waɗannan matsaloli da suke addaban mu. Hakika lokaci yayi da ya kamata mu duƙufa wajen yin addu'a. Wala Allah yanayin da muke ciki irin wannan ne yasa wato ko majalisar malamai ta Abuja ta yi umarni da aiwaita addu'a, kamar da Sheikh Ibrahim Aliyu a Kaduna ya bayyana hakan akan mambari yayin da yake gabatar da huɗuba.
Majalisar limamai ta Abuja, jagorancin wannan majalisa, jagoranci mai albarka, kullum yana kira kuma yana kwadaitarwa akan a mai da hankali wurin addu'a. Hakanan da yawa musamman waɗanda suka saurari maganganu na shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Balalau, shi ma ya ta yin kiraye-kiraye akan a yin addu'a. Ƙungiyoyi na musulmi na ƙasa ana ta kiraye-kiraye akan addu'a. To wannan addu'a kamar yadda muka sani alkhairinta yana da yawa, kuma ba mu da wata mafita wanda ta wuce mu koma ga Allah mai ta roƙonsa, tare da yin abin da muke iyawa na ƙwatar kanmu daga
Da haka ‘yan uwa ya kamata mu dage da addu'a. Babu shakka babu abin da zai fitar da mu daga wannan musiba irin mu mayar da hankali zuwa ga addu'a, sannan mu bi sababi na zahiri da na batini, shine mu dage da dukkan abubuwan da ya kamata mu tanada domin mu kare kanmu daga harin makiya. Al'ummar musulmai su dage wajen yin ilimin boko mai zurfi, su dage wajen yin ilimin addini tare da aiki da shi, su dage wajen kasuwanci, noma, kiwo, su dage wajen tanadin abin da za su kare kansu daga farmakin makiya. Dole ne a bawa 'yan al'ummar mu dama su mallaki makamai don su kare kawunansu. Matuƙar gwamnati ta gajiya, ana wa al'ummar madauki daidai, ana tashin ƙauyuka, wata ran biranen ma za a tashe su, tunda an fara kutsa biranen ma. Abin da ya faru a Maiduguri, da abin da ya faru a Sokoto, da abin da ya faru a Katsina, da abin da yake faruwa a Kaduna, ya riga ya gama tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ta gajiya wajen tsare al'umma. To ya kamata gwamnati ta bawa al'umma dama ta kare kanta. Babu wata gwamnati da za ta hana al'umma ta kare kanta bayan ita din ta gajiya wajen kare wannan al'ummar, sai gwamnatin da ba ta ƙaunar wannan al'umma tata, ko kuma tana goyon bayan ma makiyanta ne, tana ƙoƙarin ta ga an gusar da ita. Amma muna kyautata wa gwamnatin Najeriya zato cewa ba manufar ta ba kenan. Me zai hana ta ba wa 'yan ƙasa dama? Sai dai watakila akwai wani abu da hukuma take hange wanda mu ba mu hangen sa. To muna roƙon Allah ya taimaki gwamnatin Najeriya akan ta daƙile dukkan wasu mahara da dukkan wasu maƙiya waɗanda suke azalzalo fitina a ƙasar mu Najeriya. Wannan jawabi na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna na ciro shi ne daga wani ɓangare na huɗubarsa, wacce insha Allah ta'ala gobe za mu gabatar muku da wannan huɗuba ta malam inda ya magana akan addu'a da muhimmancin ta a cikin musamman a cikin irin wannan yanayin da muke ciki. To yanzu kuma bari in gabatar mana da jawabin Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, a game da wannan halakakkiyar tasha waɗanda suke yaɗa sharri a cikin al'umma.
Akwai wata tasha wai suna ta wai Jaruma Hausa TV ko? To anan suke wannan tsiyar tasu. Ba za ka taɓa ganin idan su ba kuma. A to ku fito mana. Ku fito mana ganku. In ta kai ma yi muƙabala da ku a yi, to kun ɓuya. Oh, kuma ba ku yarda da kanku ba. Kuma a haka ɓoyen da ku ƙare. Wallahi ɓoyen da ku ƙare. In kun isa ku fito mana. Come out. Let us see you. Ku fito mu waje mu ganku. Ku fito. In kun isa. Dama abin da yake haifar da munafurci ai shine in an fi ƙarfin mutum. Me yasa a Makka ba samu munafurci ba? Ai a Makka ba munafiki. Lokacin da manzo Allah kenan, saboda suna da ƙarfi, komai su a fili za su yi. Amma da manzo Allah ya hijira ya je Madina, na aka samu munafukai, saboda an fi ƙarfin sai dai su yi underground. Dama fin ƙarfin mutum yake sa ya koma ya zama munafiki, saboda ba zai iya faɗan, ba zai iya confronting din abin nan ba. Daga Makka ba munafiki, ba munafurci, komai su a fili suke, su cutar da manzon Allah, su cutar da musulunci a fili, saboda gwamnati na suke da ƙarfi. Amma ana zuwa Madina da daular musulunci ta kafu, to sai suka koma kuma suna munafurci a ƙasa, saboda ba su iya fito na fito da manzon Allah ba, ba za su iya fito na fito da musulunci ba, ba za su iya fito na fito da sahabbai ba, sai su koma kuma suna nan ne aka samu munafurci, hypocrisy. Amma a Makka ba munafurci. To ita ma wannan in ba munafuka bace ta fito mana. An fi ƙarfinta, an fi ƙarfinsu, sai za ga suka koma su shiga cikin ɗaki su yi. Tashar ma in kace ina take baka san take ba, a Niger take, a Najeriya take, a ina take, ba wanda ya san da take, sai na shiga cikin ɗaki su yi. To alhamdulillah, tunda an fi ƙarfin ku ba ku saba, sai dai ku yi underground, kuma da mu dinga mayar muku da raddi. Ba za ku batar da mu ba da jahilci. Wallahi ko ayan Qur'ani yanzu da saka muku wani ayan Qur'ani yadda ta karanta ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari ci gaba.
Gwargwadon wannan yanayin, tunda sun ɓoye ne suna amfani da social media. So akwai gudunmawa da al'ummar musulmi za su bada. Na farko, akwai inda ake reporting irin wayannan pages din. Su Facebook, gwargwadon yanayin yawan mutane da aka yi complain a kai, so gwargwadon wannan za su iya deactivating channel, tasha, page din. Ko kuma na biyu, ku yi magana da kakkarsar murya wa hukumomi, musamman wanda suke lura da irin wannan kafafen. Ana bi ana tsamowa. Yanzu wani kwanaki Facebook a rana guda ta yi deactivating account wajen miliyan 1.500 na irin wa'annan wanda suka yi violating din wasu terms and conditions na wannan. Na farko, kaga suna ƙoƙarin haddasa rikici ne. To akan wannan za a yi ta amfani. Ni in na shiga sai in ce na yi reporting wannan page din saboda yana ƙoƙarin haddasa rikici. Wancan ma in ya shiga. Babban matsalar da muka samu shine yawancin mutanen mu suna amfani da abubuwan ne ba san hanyoyin da ake yi na wajen yaƙi ba.
Yau ina so zan mai Fulani Fulanin kuma malamai na Fulani.
Ina ba da shawara.
Akwai Fulani
To ɗan saurara kaɗan.
waɗanda su amfani da addini, amma a gaskiya ba ruwansu da addini.
Ban sani ba, ban san ko zai ɗauki lokaci ba. Ban sani ba ko zai ɗauki lokaci.
Suna ci da addini, suna so kuma su ƙasƙanta mutum, su wulaƙanta mutum da sunan addini. Wanda kuma addinan nan Allah ya riga ya buɗa mana a cikin Alƙur'ani mai tsarki, ya buɗa mana komai ga nan a fili. Allah ce ya ce lakum dinakum waliyad din a cikin Alƙur'ani mai tsarki.
Kun ji ɗaya? Kun ji?
La ikrah fid din wa man sha'a yu'min wa man sha'a yakfur.
Wa man sha'a yawman wa man sha'a yakfur. Ayan nan ne fa da Allah yake cewa fa man sha'a falyu'min wa man sha'a, shine wa man sha'a yawman wa man sha'a yakfur. Kaji ita ce. Kaji ita ce. Lakum dinakum waliyadin. Kaji. To irin karatun nata kenan. Irin karatun nata kenan. Kai imagine mutumin da bakin bai karanta shi daidai ba, ya zai fassara ta zama daidai? Kin zo duk kin zagi malaman ƙasar nan, duk sai da ta zage su, musamman da suke da alaka da Fulani, da ta tsine musu albarka. To bakin ma bata karanta daidai ba, to ya fassara da ta zo? Ya fassara da ta zo? To abin da take kenan. A ƙungiyar ba zata ce, wallahi ƙungiyar ba zata ce, ƙungiyar Kiristoci ne suka bullo mana ta wannan gurin. Yawa, saboda ta ji Hausa, an raine ta tashi ƙasan Hausa, aka ɗauki nauyinsu don su ɓata musulunci, su karanta ayan Ƙur'ani ba daidai ba, su karanta hadisi ba daidai ba, su ɗora shi a ba wurin zamansa ba, don tsabar sharri. Kuma haka wai ita ma ta san wani abu. Ita ta san wani abu, ita ma da'awa take yanzu. Kuma tana alfahari da cewar su iyayenta bautar rana suka yi.
A yabin take bana ta ce manzo Allah ma yana alfahari da iyayensa da maguzawa, haka ta faɗa fa. Wai manzo Allah yana alfahari da iyayensa maguzawa. Kai ka ji wannan kafira abin da ta faɗa. Kaga ta rusa da'awar manzo Allah gaba ki ɗaya. Laysa minna man da'a ila al-asabiyya, laysa minna man qatala al-asabiyya. Duk ta rusa da'awar manzo Allah. Wai yana alfahari da kabilarsa maguzawa. Abinda Allah ya tsine mata, Allah ya tsine mata. Ta cutar da manzon Allah. Allah ta cutar, Allah ta cutar, Allah ta cutar. Sai yasa take kira.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya farkar da al'ummar mu kuma ya ankarar da su, musamman malaman mu, wajen su gano duk makircin da ake shirin kullawa. Tabbas al'ummar mu wayayya ce, al'umma ce ba bagidajiya ba, bata sakacin mu bai kai mu ƙyale irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba tare da an samu wasu haziƙai masu ilimi sun gano me ake nufi ba. Shakka wannan ba ƙaramar ni'ima bace Allah ya wa al'ummar mu, sai dai kuma mu sani duk lokacin da aka rasa irin su malam, aka rasa waɗanda za su wayar da kan al'umma, muka zama gidadawa, aka bar abin a hannun 'yan jaridu da 'yan fina-finai kamar da wasu suke so rayuwar ta koma, domin makiya suna ta ƙoƙari su mayar da malamai ba su ne masu faɗa a ji ba. Ana so a mai da malami shine ba gidaje, hatta in yi magana akan siyasa sai a yi ca akan sa, saboda ana so a cire tasirin malamai daga cikin al'umma. To da zarar fa mun rasa waɗannan, to an karya mu kuma karas har abadan abada. Sheikh Umar Sani Fagge, Allah ya masa rahama, ya yi magana game da yanda daular Andalus, daula ce ta musulunci, daula ce Uthmaniyya da ta ɗauki kimanin shekaru 800 tana aiki da littafin Allah. Daula ce da ta tsonewa duniyar kafirci ido, amma yayin da suka yi sakaci da irin wannan damar da muke amfani da ita a yanzu, da kuma wasu damammaki da mu ba ma mu same su ba, wato yanda Allah ya ba su ƙarfin iko da ƙarfin mulki, suka yi sakaci da riko da addini, wato sababi na shari'a da wasu sababba na madiya, sai Allah ya jarrabe su, makiya suka karya su. Wannan abin takaici, wannan ƙasa ta Andalus, wacce ita ce daula mafi girma ta musulunci da aka yi a ƙarshe a wannan duniya ɗin, a halin da ake ciki a yanzu ta tashi daga daular musulunci ta koma daular kafirci, ta shiga cikin wani mawuyancin hali wanda malam ya ambata, wanda ba ƙaramin abin takaici ba ne.
Sannan ina ƙara jan hankalinmu akan wannan cewa fa mi hattara. Za ku ga na matsa akan wannan magana kai da iyalin, ni hange nake yi a ciki, na hange sosai akan wato catastrophe result. In muka dubi Andalus ta ishe mu kishara. Andalus shekara 800 aka yi ana shari'a da ƙur'ani. Sarki ya ce zai yi ɗansa aure, ba zai aura masa ya ba sai wacce ta hajjata mudawwana. Sai ko wanda duk yake jin yana da ya da ta haddace mudawwana ya kafa rumfa a ƙofar gidansa, sai da aka samu rumfa 800 a gari ɗaya. Amma yau ba masallaci ko ɗaya. Duk inda ka sani sun koma museum, wani gurin gidan rawa ne, wurin restaurant. Me aka yi? Musulmi ne suka sakaci suka share su. Duk su Ibn Abdulbarri, su Ibn Malik mai alfiya, duk anan aka yi su. To malamai sun san an yi wannan suke mutane a nan haka. Ga Bosnia da idanmu aka yi na kwana-kwanan na me ya faru? Sabiya me ya faru? To sannan a ce mu mu daina haihuwa? Shi nake so malamai su lura da wayancan abubuwan. An ciro wani tarko suna mara baya za su jefa al'umma. Mu ba abin ba zai same, amma na bayan mu zai same su in muka yadda muka tafi akan wannan. Kuma sai sun tsine mana, za su shiga bala'in da ba za su iya fita ba har abada. Yawa Ubangiji yana cewa wazkuru iz kuntum qalilan fakassarakum, wazkuru iz antum qalilun fakassarakum. Yana ga mana ni'ima ce, ku tuna da kaɗan ne Allah ya yawaita ku. Allah nuna mana yake cewa ni'ima ce, ba ku da yawaita ku, ba mu siya ba, ba mu nema ba, yi mana kai ko mu zo mu rushe kanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yan uwa, waccan daula ta isa ta zame mana misali.
Idan daular musulunci mai ƙarfi irin waccan an karya ta yayin da ta sakaci, ya kuma mu da ba ma daula bace ba, har yanzu a ƙarƙashin Turawa muke. To muna ƙarƙashin Turawa ɗin ba a hana mu faɗa albarkacin bakin mu ba. Wannan ma wata ni'ima ce. Muna da damar mu yaɗa manufofi, mu yi ƙoƙari mu fahimtar da mutane ƙimar addinin mu tare da nuna musu haɗarin maƙiya. Wanda ina tabbatar muku waɗancan halakakkun na Maiduguri waɗanda aka yaudare su suka shigo da waccan fikira ta yaƙi na rashin gaskiya, suka riƙa zub da jinanan mutane da sunan addini, ƙirƙirar su aka yi daga bayan gida ba su sani ba. Inda sun san bala'in da zai biyo baya, ba mamaki ba za su aikata ba. Wataƙila da za a nuna musu a lahira da sun yi nadama. To ya zama dole idan ya zama a buɗe duk ta inda za a shigo mana, masu ido buɗaɗɗe, masu zuciya buɗaɗɗiya, masu hangen nesa, waɗanda Allah ba su ilimi da zurfin tunani, wajibi ne su ci gaba da wayar da kan al'umma. Shi yasa a cikin jawabin Sheikh Asadus Sunna ya ambaci cewa dole ne an karar da duk inda ɗaliban ilimi suke wajen su isar da sako, malaman addini su isar da sako, a daina shiru. Ba komai ne ya kamata ya taso a yi shiru akai ba. Wani abin za a yi shiru don a daƙile abin, amma in an ga fitina tana gawurta, a yi ƙoƙari a ankarar da al'umma. Amma babu shakka al'umma mu tana cikin wani hali. Hatta wannan fitinar ta fina-finai da waɗannan mawaƙa da ake ta fama da su, wallahi duk horo wutan maƙiya ce. Su suke ta huro mana wuta wajen samun mana da abin da zai jefa al'umma mu cikin wani hali. Idan yaran mu masu tasowa ba su da tarbiyya, yaushe za a samu irin su Malam Asadus Sunna da irin su Malam Ibrahim Aliyu Kaduna da irin su Sheikh Umar Sani Fagge da irin su Malam Idris Abdulaziz Bauchi? Waɗancan yara da ake koyar musu da waɗannan waƙe-waƙe da raye-raye, waɗanda waɗancan tashoshi na sharri da irin waɗannan mawaƙan ta yaye su, kuma irin su ne za a ci gaba da yayewa. Ina mai tabbatar muku idan irin su ne suka zama a cikin al'umma, kuma ya zama da an cire tasirin malamai daga cikin al'umma, ba mai faɗa a ji sai mawaƙi, sai ɗan fim, sai ɗan jarida, to kai can mu mun mutu mun lalace, babu mu, shikenan an shafe mu daga ban ƙasa. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da wannan nake kira ga 'yan uwa da lallai ne mu riko da addinin mu, ba mu da wani gata sama da shi. Mu riko da malaman addini da jin wa'azuzzukan su da nasihohin su, kada mu nisa da su. Mu takaita jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da kallon fina-finai. Ya zama lokacin mu wajen karanta Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da bibiyan nasihohin malamai shi yafi yawa a cikin rayuwar mu sama da abubuwan shagala na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. In son samu ne kuma mu daina waɗancan abubuwan ma, mu raja akan addini, shi yafi mana alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimaki al'ummar mu, ya kare mu daga sharrin maƙiyan mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.